Jama'a, Assalamu alaikum, barka tare da maraba zuwa cikin shirin labaran mako, shirin da zai riƙa waiwayin manyan batutuwan da suka mamaye kafafen yada labarai a makon da muke ban kwana da shi. Ni ne Victor Matthias. Hukumomin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar sun zargi ƙungiyar ECOWAS da yi wa shirin sulhu kafar angulu bayan la'akari da yadda ƙungiyar ta yi nasam a zaman da ya kamata ɓangarorin su gudanar a ranar 25 ga watan Janairun 2024 a birnin Yamai. Sai dai an shafe tsawon wannan rana amma tawagar ƙungiyar bata shigo ba, in ban da ministan harkokin wajen Togo da ya sauka birnin Yamai, in ji Prime Minister Zain. A ranar Laraba ne shugaban mulkin sojin Chadi Mahamat Idriss Deby ya isa birnin Moscow da ke Rasha domin ganawa da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a fadar Kremlin. Gwamnatin Chadi ta daɗe tana goyon bayan manufofin ƙasashen yamma tare da yin Allah wadai da matakin da Rasha ta ɗauka a baya-bayan nan a yankin Sahel na Afirka. Ƙasar Rasha dai na yunƙurin kawar da tasirin ƙasar Faransa da ta yi mulkin mallaka a yammacin Afirka da kuma yankin Sahel, tare da kulla alaka da ƙasashen da suka fada cikin rudanin juyin mulki tun shekarar 2020. Wata babbar kotu a ƙasar Ghana ta yanke wa mutane shida da aka samu da laifin juyin mulki hukuncin kisa ta hanyar rataya. An tuhume su da laifuffuka daban-daban da suka hada da hada baki da cin amanar ƙasa da taimakawa ga cin amanar ƙasa da kuma cin amanar ƙasa. Gwamnatin jihar Filato ta sanya dokar hana yawo da sa'o'i 24 a ƙaramar hukumar Mangu biyu bayan taɓarɓarewar tsaro a cikin garin. Wata sanarwa daga gwamnatin jihar Filato ta ce ta ɗauki matakin hana zirga-zirga bayan tattaunawa da ta yi da hukumomin tsaro da kuma masu ruwa da tsaki. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya gana da shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu a fadar gwamnati da ke Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Ƙasar na cikin jerin ƙasashe a yammacin Afirka da sakataren ya kai ziyarar aiki. Ganawar na cikin wani yunkuri na ƙara bunƙasa hulɗa, samar da haɗin kai da bunƙasa tattalin arziki tare da wasu ƙasashen Afirka. Kotun Ƙoli ta tabbatar da hukuncin shekara 5 da aka yanke wa tsohon ɗan majalisar wakilai Faruk Lawan bisa samunsa da laifin karɓar cin hanci na kuɗi dala 500,000 daga hannun ɗan kasuwa Femi Otedola, shugaban kamfanin Zenon Petroleum and Gas Limited. Ƙarar da aka ɗaukaka ta buƙaci a soke hukuncin da kotun ɗaukaka kara da ke Abuja ta yanke a ranar 24 ga watan Fabrairun 2022, inda ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 5 a gidan yari tare da wanke shi akan tuhume-tuhume biyu daga cikin ukun da aka gurfanar da shi a kai, waɗanda suka shafi cin hanci da rashawa. Takaitattun labaran makon kenan. A madadin duk wanda suka dafa muka kawo muku wannan shirin, ni Victor Matthias ke cewa a wuni lafiya, wassalam.